Wallahi baka tsira. Wanga ɗaya ya ishe ka a ce a kabari za a tambaye ka wane ne ubangijinka, menene addininka, wane ne annabin nan da aka aiko, wane ne Muhammadu Rasulullah. Daga nan zaka gano a to kenan ga addini in na kaɗe ta Allah da bauta, ina kuma musulmi, to godabin annabi nika bi. Hanyar da babana ya bi ta addini in ba ta annabi ba ce ban bi. Baba, za mu haɗu da kai lamarin rayuwar duniya, ka ce in yi ma kaza, in yi ma, in bar kaza, in bari. Amma hanyar addini da kaf sauka daga hanyar manzon Allah, ni ban sauka, ita zambi nan kan mun sha bamban. Mama ke ma haka, bale mata, bale diya, bale makwabta, bale abokai, bale customers, bale abokan aikin gwamnati ko abokan siyasa ko abokan noma da kiwo. Daga nan dai ka gano, bale wani wai ya zo ya tsaya ma ya ce shi akaza, wai ka bi hanya ta yi, wai ga hanyar wani dariƙar wane ce, wai in ka bi ta zaka je aljanna. A'a, wane ne ya an kai manzo Allah ba ya an kai Allah ba ya kushi wane bai kai ba, wallahi ba isasshe bane. Ka ji isasshe Muhammadu Rasulullah, shi attun batsacce tun daga sama har ƙasa. Manzon Allah ya cika, har tsiyaya yake, har zuba yake, cikakke ne. Don haka kowa wallahi ya kiyaye addini. Addini ka bi dai wannan hanya, kana musulmi dai tsari Allah annabi, shikenan. Wani abin da za mu yi na rayuwa wanda kaza ne al'ada mu ce, musulunci bai ce komai ba, to nan za mu yi yadda muka saba yi. Oh, addini lada ake samu lahira, eh, ya annabi ya ce ayi, shikenan gari babu shi bai duk abin da za ka yi ka daɗe ba kai ba, ya ka take ban yi kawai yi ma ni kai ban gane ba kuma ban iya ba. Haka dai zan ni abin da kaka wadi ban ji ba, na jiya ban gane ba, na gane ban iya yi kaza za a yi, ina iya ɗaukar duk abin da za a yi a yi. Haka dai zan nuna ma, ba ruwa. Abin zai wuce kuma zai ƙare, amma nan wanga wuri mutum zo nan wanga ba a wuce nan kuma bai ƙarewa har abada abada, shikenan. To mu kula da wannan. Wannan ya isa mutum ya gane matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji abokan zaman mu kafirai, kun ji matsayin annabi ko? Shi yasa mu musulmai ba mu haɗa kowa da shi ba. Abokan zaman mu kafirai na da Najeriya da wajen Najeriya, kun ji abin da ya sa manzon Allah mu ba mu haɗa shi da kowa ba. Ba wanda ya kai shi, kuma ba wanda zai kai shi. Ba a kai shi ba kuma ba a kai shi. Shi yasa ba mu haɗa shi da kowa ba. Kun ji duk da iyayenmu sun ka saba mai saba musu muke yi, bale wani wanda shi ba musulmi ba ne. Kun ji matsayi ne ba mu ba, duk da ku cikin kabari a wani ƙaulin maganin malamai za a tambaye ku, wanda dai mutu da kafirci za a tambaye Muhammadu Rasulullah. Kuma tun da baka kare akan yadda da shi ba, abinda zaka ce a kabari ha ha la adari, ko kuma sami'tu ai la adari, ko sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultu, shi zaka ce kuma ba za ka fita ba. To kun ji abin da sabu mu hada shi da kowa ba. Don haka shi yasa wanda duk ya gitta ma wanga Muhammadun Rasulullah kafa muka sa mai musulmai. Kwacce gaba ne zai shiga kafa ɗin muka sa mai. Kowane ne, kakka ji wai kowane ne, wagga kowa ta masu hankali ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko gitta wa Muhammadur Rasulullah musulmai kafa suka sa mai. In kaga musulmai ba su sa mai kafa, musulmai bai ce ba, wannan ɓata gurbin musulmi ne, layin ku yake gara ma ku da shi munafiki ne. Don haka abokan zaman mu kiristoci ku kula, kafirai ku kula. Fasto wanda ya ma manzan Allah cin kashin kaji ko? Kaji abin da yasa an ka ce inda ka isa hitowa kaka hili ka ga yadda za a yi. Wanga kaji matsayin da an gare. Baka je an kira sallah bai an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, baka ji ba. Can da kake zaune baka jin haka na ake yi. Baka ga malaman addinin ku ba in sun ka zo suka ce suna son musulunci, in aka ce musu su ce la ilaha illallah sai sun ce muhammadur rasulullah. Inda kake zaune kana jin ana yin haka nan ko? Shi yasa ka ji gaba ɗaya mun ɗauka jira muke yi ka bayyana inda gaske kake yi. Shi yasa ka ji kowa yayi cik Ana jira. Kuma shi yasa ka ɓoye. Ka sani ai ka taɓi wanda ba a taɓi. Ka sani. Kuma ka san da gaske musulmai da gaske suke yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun son Najeriya ta tashi. Da ka rinka yawo ana kallon ka. Ka rinka yawo ɗaya ga ka, wallahi mun son Najeriya ta tashi. Da mu da ku sai mu isa wurin Allah, sai a rabe, kowa ya bayanin me ya kawo shi. Ba a yin haka ne. Malamanmu da limamai kaji suna gaya muku ai mutuncin manzon Allah is a red line. Jallaye ne, danja ce, ba a shiga. Ka san ita danja ko ga titi ka ganta ko ta kwalba, matsala gare ta, in ka tsallaka hukunci ake ma. To balle danja ta Ubangiji da manzonsa, ba a shiga. Kaji ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Gadon Kai ko, ya ce mutuncin manzon Allah is a no-go area. Mutuncin manzon Allah, kun ji Gadon Kaya na Kano ko ya gaya muku mutuncin annabi is a no-go area. Unguwa ce wadda ba a shiga ita, kowa bai shiga cikinta. Ya ce sacin zai yi, ba a shiga, kwas shiga ciki shikenan ya faɗa Bermuda Triangle, ba aji ne cin an ƙare. Kuskure ne. Wasu daga cikin 'yan uwanka kafirai sun fito sun yi adalci, sun ce kayi kuskure, ba a yin haka nan, sun kyauta, kun yi adalci. Wasu kuma suna nan suna dambala, duk ƙarya kuke yi. Ku da kuke dambala kuna jin wai kaza musulmai na kaza, in ka cika ka haihu kai ma ka faɗi irin abin da ya faɗa ka gani. Kuma da kuke jin ai kaza musulmai kaza, inda gaske kike yi, faɗi irin abin da wannan ya faɗa ka ga da za a yi. Kai ma za ka koma na ɓoye yadda ka ga ya koma. In kuma ka hito hili za ka ga yadda za a yi. Kakka ji wai haka abin yake. Ka hita batun shi kahirai, ku hita batun shi, kar ku ce musulmai suna kyan ku. Wallahi ko uwaye ba sun ka taɓa mutunci annabi, kashe su muka yi. Bari mu gaya muku suratu kenan ko. Kar ku ce wai ana yi ma kiristoci ko addinin abin nan Christianity kaza. Wallahi uwayen da sun ka haife mu in sun ka taɓa mutuncin manzon Allah, wallahi kashe su muka yi. Ita batun wani ɗan kuci ku ba mun fasto, malaman da kake gani kan mimbari suna huɗubar jima'a ɗin nan suna magana kaza ba a kaza ba, cikin su guda ya taɓi mutuncin manzon Allah, wallahi daga mimbari kai ne daban, gagga jiki ne daban. Haka nan na abin yake ga kowa, kakka ji wai ka gaya ma kowa. Haka nan abin yake, shi yasa ka ji an yi ca akan ka, shi yasa ka ji uwayenmu malamai da limamai sun yi ca sun yi magana. Haka nan na aka yi. Mutuncin annabi is red line, ba a tsallakawa. Mutunci ne is a no-go area. Wannan unguwa ba a shiga cikinta, ruhe take kif, iyaka ka diba ka kiyaye abin da a ciki ka koma kawai. Ba a shiga cikin unguwa a tattaka, ba a yi. Kwattaki mutuncin annabi, Allah an kare da shi. Ba kiyayya ba ce mu da ku, son manzon Allah ne da kare addinin mu, sannan addinin mu ya ce ayi haka ne. Shi a hukuncin duk wanda taɓa mutuncin annabi, ko da daidai da akaifa ya taɓa, hukunci ne a musulunci kashe shi ake yi. Ko musulmi yayi wannan magana sai an kasai. Ita batun kai musulmi da kaga ana sallah da shi ya faɗi wannan, liman ya faɗi wannan sai an kasai. Limamin musulmai bale kai limamin kafirai. Kaji Muhammadu Rasulullah matsayi gare ba a taɓa ne shi, ba a taɓa ne a wani ai ka gani, kaji kana nan cikin tashin hankali, zuciyarka na nan na bugun uku uku, tana nan tana halba uku uku. Ka gani ai, ka gano Muhammadu Rasulullah ne da gaske. In ko da gaske kake yi, don Allah ka hito hili. Ka hita hili, can inda ka yi abin, ba zan ma ka kawo jihar mu ba, can inda ka yi abin a unguwar makwabtan kaɗai, ki ta hili da ka gani. Za ka ga abin da za a yi. Kamance ko suwa an musulmai, ka ce wai kai America da Isra'ila sun san da kai, mahaukaci, ka haukace. What is America and Israel, by the way? Who is Trump? By the way, who is Trump? Mu musulmai game da Allah da annabi da musulunci, mu san wani magana America ko Isra'ila ko Trump ko Netanyahu ba. Who is Netanyahu and Trump, by the way?
Mi suka yi halan? Ba su komi mana. Kai ka manta halan, baka ga abin da aka yi ba a Taliban? Baka ga sun yi sun yi, suna ganin waɗannan mutanen suna cikin jallabiyunsu da asawakinsu da komi, suna hawan kekuna? Baka ga da sun kai sun kai dole sun ka dawo an ka zauna kan tebur an kai sulhu ba? Sun ga maza rijalu. Ba ga Taliban abin da suka ga suka ce inda gaske suke yi su soko sun hita daji, su ba taɓa mata da yara, ga su can cikin tsaunuka, sojojin America soko a sun sauka? Ba su sauka ba. Who is Netanyahu? What is Israel, by the way? Baka ga Palestine ba? Sama da shekara 60, duk ɗan shekara 60 ko da ya tashi ya iske ana abin da ake Isra'ila. Da suna bari, da sun yi surrender, ba su bari yadda kaga ana musu haka nan ake ta yi har alkawalin Allah ya zo. Ai da Netanyahu wani ne, da Isra'ila wata ce. Ai da sun kare da Isra'ila, da sun kare da musulmai, hayyo wankin hula ya kai da duk ɗan shekara 60 ko da ya tashi haka ake Isra'ila da Palestine, haka ake yi. Ni asu halan ba su komi. Ba a ba mu tsoro da America da Isra'ila da Trump da Netanyahu. Musulmi ba haka ne yake ba. Duk abin da kaga ana yi, muna bin tsarin musuluncin mu ne da ka'idodi, sai a ce ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Amma banda manzon Allah, shi ba a jiran sai an yi hukunci. Shi ɗaukar doka akai a hannu, ka faɗa ma kowa. Shi banda shi, ko ina muna saurara, don shari'a ta ce muna ba a ɗaukar doka a hannu ga komi. Ko babanmu kai ma kisan gilla, kotu muke kai ka. A yi abin da ake, a yi adalci, muna ai hankuri, muna ta ganin ka kotu ana kes, ba mu taɓa ka. Sai an ƙare an kashe ka. Amma da ka zagi annabi an tashi. Wallahi kai taɓa tun kai. Kai taɓa tun kai a Najeriya. Wallahi ko shugaban kan ya ɓaci manzon Allah sai ya ɓoye. Ita batun kai, wallahi ta batun kai, ko Tinubu ya taɓa mutuncin manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya ɓoye, ko kai ne ya sauka. Ita batun kai. Ba matsala bace tsakanin wai ko kaza ko wata kiya kaza. Haka addinin musulunci yake, haka musulmai muke. Saboda wanga da ka taɓa shi addini ne son shi, kare mutunci ne addini ne, ƙi ne kafirci ne, cin mutunci ne kafirci ne. Kowa da ka sani duniya sai an tambaye shi cikin kabari sannan zai samu fita. Kajiya, don haka fasto kayi baran barama. Shikenan, yan kuɗin da kake samu na sati a coci ka ruhe makanka su. Shakatawa da walawa sun ƙare. Kai ma ka gano ka taɓi wanda ba a taɓi. Ka gane ai. Dan mun ji da baya kana wani kame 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 ne, na shiga ban doka ba haushe ce ba ta hidda ɓarawo wurin nan. Mun ji kana waya da wani kace ai wane ne ya taɓa ka, shi yasa da ya taɓa wancan ko ya taɓa kaza, kai ma kai kaza kai kaza, kana ce ma abokin wayanka ya haƙuri kaza, da ya taɓa ka misa baka taɓe shi ba. Shi wanda kake cewa shi ya taɓa ka, ya taɓi taku, ya taɓi naku, ya taɓi kazanku, da ka taɓa shi. Ai bai taɓa annabin ku ba, bai taɓa addinin ku ba, ka abin da kake faɗi kuma ba ma haka nan ba ne, wani kazallafa ne kun kai mai. Ba haka ba ne. Kowa ya sani musulmai suna respecting ɗin kowa, baka taɓa jin ba Najeriya ba duk duniya baka taɓa jin musulmin da ya ci mutuncin Isa alaihi salatu wassalam. Dan me kuke cin mutuncin Muhammadu Rasulullah? Duk duniya baka taɓa jin musulmin da ya ci mutuncin Nana Maryamu ba. Dan me kuke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga ta da zaune tsaye ne kuke yi, rigima ce kuke ta da rigima. Mu ba musulmin da taɓa kan duk tarihin duniya ya taɓa tun Najeriya ko Arewa, duk duniya ba musulmin da taɓa yi haka. Babu. Amma ku misa kuke yi? Saboda ku ba kan gaskiya kuke ba, ba ku bin daidai, son ranku kuke bi, ba addini kuke yi da gaske ba, shi yasa kuke wannan abin. Don da addini kuke da gaske, a littafin ku an faɗa ai, an gaya muku manzon Allah zai bayyana. Who is comforter? Ai shine comforter ɗin. Kuma kun sani, ba wai ba ku sani ba. Inda da gaske addinin kuke yi, ai da kun respecting nashi, saboda a littafin ku an gaya muku shine na ƙarshe. To tun da ya bayyana, ko baka yi imani da shi ba, yadda ɗan uwanka Pastor Muhammad ɗin nan ya ce maka midda mai ka da shi shekara 1000 da wani abu da rasuwa, kai da wanda ya taɓa ka ka taɓi ne. Don wallahi waɗannan mutane mahaukata na game da Muhammadu Rasulullah, gaskiya ya faɗa ma.
Wallahi rikicewa muka yi, mahaukata muke game da manzon Allah. Haka ne, ɗaukan mataki, ɗaukar doka muka yi a hannu. Ko ka ga musulmi bai faɗa ma ba, magana abbe yi ba, yana nan shiru ne ya kai. Amma da munasaban magana ta taso zai gaya ma. To bale mu da daɗa majalisinmu na tauhidi ne da aƙida. Bai yiwa irin wannan in ya zo dole sai mu ga bai yiwa ba mu yi magana ba, a mu yi munafici ai. Dole mu yi magana. Eh, kawai abin da ba a yi, sai dai ka gudu kanka bar ƙasa, rayuwarka ta koma ƙetaren Najeriya, ko ka canza shiga, ka biɗi face mask, ka biɗi mask, ka samu huskar ka, duk komai naka ka canza, ka bar gidanka, ka bar unguwar, ka bar cocinka, ka bar matanka, ka bar ɗiyanka, ka bar wurin kasuwancinka gaba ɗaya, ka canza kama, sai ka zamo takure duniya har da mutuwa ta cimma ka da takura gaba ɗaya. Amma maganar ka rayu yanzu nan Najeriya, ka fito ka yi walwala da kake da wuri an gane. Yadda ka ji an faɗa, wannan malamin da ka ji ya ce ya aza 1 miliyan ga wanda ya nuna da ke ko ya kawo ka, ba sai an aza su ba, ko wani naira musulmi bai so. Bale 1 miliyan, ko wani naira musulmi bai so akan wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi aiki ɗaya zai yi. Kuma duk abin da kaga za a yi ma musulmi, ya yadda in ya kashe wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah a kashe shi. Ya yadda in ya kashe wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah a ɗaure shi har ƙarshen rayuwar shi. Ya yadda in ya kashe wanda ya taɓa mutuncin annabi a bashi duk gwali-gwalin da za a bashi, ya yadda. Musulmi ya yadda da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare, ya sauwaka. Akwai babbar aya da ta taɓa aukuwa a Kano wasu shekaru. Na ji wani malami ya maimaita ta cikin social media. Na ji wani malami guda ya maimaita wannan. Haka wani ya taɓa irin wannan rashin mutunci ga annabi da addinin shi da kuma littafi ne. Kirista fa a Kano fa, kuma cikin unguwa ta musulmai fa, in yayi kashi ya keci Kur'ani ya share, kuma ya jeho takarda bayan gida ne ya sako ta a titi. Eh? To kaji. A radda musulmai sun ka gano wai samna na bai san inda yake ba. Yau faɗi abin da kai ai shiru, sai an ka kare da matsala ta. A wannan lokaci gwamna na soja ne, kuma ba musulmi ba ne. Sai ya yi amfani da mulki ne, ya aza addini da manzon da Allah ababen wargi ne. Yassa an ka rinka kama waɗanda suka yi wannan abin, har waɗanda ma ba su yi ba, gida-gida an ka rinka bi. Ka san soja ai ko gani ya kai wai shi kamar shi a ƙarshe ga komai ko banda wurin Muhammadu Rasulullah, banda wurin addini. Kuma yassa cikinsu an ka kashe na kashe, na kulle an ka kulle su, daga kullin ba labari. Wasu kuma sun kasha da ƙyar. Ya yi amfani da wannan abin nashi, mulkin nashi, don ya kare ɗan uwa ne. Don ji Malam Yusuf yana da labari, mutumin Kano. Malam, sai Allah ya nuna ma kahirai na nan Najeriya da musulmai da ma sauran duniya cewa addini ne da shi da manzo ne da Qur'ani ne gaskiya ne. Kuma abin da waɗannan bayi ne sun kai daidai ne. Abinda wancan kafin ne shi abba daidai ba da wanga gwamnan, sai da wannan gwamnan jirgi ya shiga akan tafiya, jirgi ya ɗaga da shi, kawai jirgi ya wace shi, ko gawa tai komi nashi ba abinda aka gani. Jirgi ɗaya bindiga da shi ɗaya wace ya fashi kace kace, komi nashi ba abin da aka gani. Kasan jirgi na haɗuwa ce ya ƙone a ga ƙasar mutum ga kaza ko, to shi ba magani ba. Kun manta ko? Musulmai ba su manta ba, tarihi na nan aji. Don haka wannan mu darasi ne gare mu babba, kuma aya ce cewa wanda ya taɓa mutuncin Muhammadu Rasulullah da abin da ya zo da shi, lalle ana taɓa shi, ana ɗaukar doka a hannu, kuma ba a komi. Wanda duk yayi wani abin kuma zai haɗu da Allah. Ko wa'anga da kaga sun taɓa wanda ta ci mutuncin annabi a nan Sokoto, aka kama sun su aka rufe, wa'annan da suka sa aka kama su, ku jira abin da zai haɗu tsakaninku da Allah. Ku jira ku ga ƙarshen ku da za a yi. Tun yanzu ai kun fara gani.
Kuna nan, kuna nan, motar ku ta suce ta kwanna, kuna nan kuna ta ba iska. Kamin ta yi faci, kamin kuma rim ya naɗe. To ba a yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tabbatar da in wani ya ci mutunci ne, ana ɗaukar doka a hannu. Kada wani ya tsaya yana gaya ma wai ai kaza kaza kaza, ka daina irin wannan maganar ma, can ka aji fahimta ka can, kakka yi ta cikin mutane, za a samu matsala. Nan garin Sokoto wani da wannan ya faru, case ɗin Deborah, ya irin wannan magana, limami ne a wani masallaci, wallahi da ƙyar ya fita. Limamin Juma'a ne, da ƙyar ya fita wannan ran Juma'a, sai da aka kawo jami'an tsaro, wallahi sannan aka kwata hannun mamu da yake ba sallah. Ka aje wannan fahimtar taka can, kaka je cikin mutane kana nan. Manzon Allah da kai ne ya tabbatar da ana yi. Mun faɗa nan su lokuta da suka wuce. Wani cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa. Cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Karon farko da ya ji, ya yi mata gargaɗi, ya ja kunnenta. Ta sake yi karo na biyu, ya yi mata gargaɗi, ya ja kunnenta, ya mata iyaka, ce shi kenan an ƙare. Da ta sake yi na uku, cikin gida, sa takobi ɗaya ya yi, makami ya sa ya danna ta. Shikenan, makami sai da ya hita ta cikinta da bayanta, ta mutu. Sahabi ne, ka kusan sahabi ya hika sani abin da ake yi ko? Sai labari ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka ce wane ya kashe baiwar shi kisan gila, ga abin da ya mata cikin dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an ka kira shi, me ya faru? Ya ce kaji kaji manzon Allah, mutuncin ka take ci. Ta yi na ɗaya, na ja mata kunne, na yi mata gargaɗi, na ilmantar da ita. Ta sake na biyu, shikenan na ja mata layi, sai ta ƙara na uku. Shi yasa cikin dare sai na danna mata makami. Ya ce mai jininta ya tafi banza. Annabi ya ce jininta ya tafi banza, ya ce mai tafiyar. Kenan yaya? Kaga daidai ne, ba a kuskure gaba annabi ya ƙyale. To ba a yin haka ne. Kuskure ne, don haka mutane su kula su kiyaye. Abu guda na fasto ka hishe ka ga wannan da ka yi, shi ne ɗaya ka fito ka yi kalmar shahada ka musulunta. Shi ne ka hidda ka. Banda wanga duniya ba abin da zai hishe ka. Saboda kai ba musulmi ba ne. Wanga shi ɗaya abin da ka hidda kai yanzu ga wannan. Ɗai ka bayyana, ana yi ru ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka musulunta, musulmai ‘yan ka'ida ne, kowa zai ja birki. Sai a ci gaba da sallah da komai tare da kai masallaci. Wannan abin da ka yi, kalmar shahada shi kenan, ta sauke shi. Amma ko musulmi a cikin musulunci ya yi wannan kalmar, ko ya ce ya tuba ya bari, ba a ƙyale shi, ba a bari. Ko ya ce ya tuba ya bari, ba a bari ne. Ko ya sake furta kalmar shahada da niyyar ya bari ridar da ya dawo, ba a ƙyale, sai an kashe shi. Tuba ta yi, malamai suka ce to amfane shi can gaban Allah, amma sai an kashe shi. Kai yanzu shi ɗaya ka fishe ka, banda shi ba abin da ke yadda kai, ba mu mantuwa daga nan ko har shekarun Annabi Nuhu, ba mu mantawa. Sai an kashe ka, sai an kashe ka. Ka ji abin. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ko maɗaukin sarki ya sauwaka. Don haka musulmai mu kula, manzon Allah yana da matsayi, yana da kima. Mun ji a kabari za a tambayi mutum dangane da Allah da addini da manzon Allah. Nan ne matakin farko, in mutum ya ba da amsa daidai cewa lallai manzon Allah manzon Allah ne, to ya fita, zai haɗu da ni'imomi na kabari. Zai samu labari mai daɗi. Duk ni'ima da dausayi na aljanna zai rinka zowa a kabarin mutum. Duk kayan alatun mutum na gidan aljanna za a nuna mai. Har ma muminin ya miƙe tsaye don ya je aljannar. Sai mala'iku su tsare shi, ce, "A, ku bari in shiga cikin dukiyata da lace mai." A'a, ba yanzu ba, sai an yi tashin kiyama. Sai ya yi addu'a, ya ce, "Ya Ubangiji, ka tada kiyama yanzu."
Sai a ce mai ka zauna ka natsu har kiyama ta. To daga nan daɗa cikin jin daɗi yake. Duk wanda ya kasa ba da waɗannan amsosan lafiya lau, ya kasa ba da wane ne Muhammadu Rasulullah, matsala ta samu. Ba zai fita ba sai an nuna mai gida ne na aljanna, sannan a ce mai to yanzu nan ka yi gidan wuta. Kuma idan mutum ya kasa, matakin farko abin da Allah zai fara cewa, bawa na yayi ƙarya da ya ce bai san wane ne ubangijinsa ba, bai san menene addinin shi ba, bai ma san Muhammadun Rasulullah ba, ya ji mutane suna faɗin wani abu shi ma ya faɗa. Allah zai ce bawa na yayi ƙarya. Mun karanto ɗan nan can da baya da yawa, shi yasa muka taƙaice abin. To daga nan sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ai ma bawa shimfiɗa ta wuta, kuma a yi mai tufafi na wutar jahannama. Sannan daɗa zafin wuta da hayaƙin wuta ya rinka shigowa cikin kabarin mutum, kuma a mace kabarin mutum, a wazar dama ta dawo hagu, ta hagu ta dawo dama. Sannan a turo mutum, wani mutum makaho, kurma, bebe, bai ji, bai gani, bai iya magana. Shi zai zo ya rafki mutum, ya rinka rafkan mutum. Duk kowa da mutum ke yi bai ji, duk yadda mutum ya zama bai gani. In ya yi ma mutum bugu guda, kafiri ko munafiki, sai ya zama ƙasa gaba ɗaya, sai ya koma ƙasa. Kulki guda gaba ɗaya, munafiki ko kafiri sai ya koma ƙasa gaba ɗaya, sai ya nike. Allah madaukin sarki ya sake haɗa shi, ya sake mai kulki na biyu, to sai ya yi wata irin kuwa. Wannan kuwa da ‘yan adam da abbayan ƙasa sun ji kuwar, kowa sai ya faɗi ya suma, saboda kuwar da mutum zai yi in an kai wannan kulki na biyu, saboda ya kasa ba da amsar tambayoyin. Abin da zai faru kenan. Sannan daɗa shimfiɗa ta wuta, tufafi na wuta, zafin wutar jahannama da hayaƙin wuta, da nuna mai plasma na azabar da ke jira ne, zai ta gani a plasma nashi ga azabar wuta nan kullum hauhawa ta kai, yana ta gani irin abin da ke jira ne an yi tashin kiyama. Sannan ga mummunan mutum, mummunan aikin da ya yi za a mai da shi mummunan mutum, baki mai muni, mai wari, mai rai da tufafi maras kyawu. Shi zai zo ya rinka taya shi fira, yana ta bashi labarin azabobi da musibu da bala'u'ukan da annan suna jiran shi. Duka don me? Ya kasa faɗin Muhammadun Rasulullah. Don haka a kula, abokan zaman mu Kiristoci, ku jama maras hankalin cikinku su natsu, ku jama masu ta'addancin cikinku su kula, su mai da hankalinsu. Ba a taɓa mutuncin shi yadda ba mu taɓa mutuncin Isa alaihi salatu wassalam ba, ba a taɓa mutuncin annabi. Ko taɓa shi sai an kasai, bai da abin da zai illa kisa. Ko taɓa shi sai an kashe shi. Ku ja hankalinsu. Kuma ba mai iya taron kowa ka a kashi wanda ya ci mutuncin annabi, ba mai iya taron kowa. Ko gitta ka a kasai shi ma wallahi sai an kasai. Ko gitta ya tare wai ka a kashe wanda ya ci mutuncin annabi, shi ma sai an kashe shi. Ba mai iya taronai. Ya tabbatun kaza da kaza, in duk sojojin duniya ka jibge muna a nan, wala sai an kashe shi, sai dai duk a rede mu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, kuma Allah ya sauwaka. Akwai abin ban kunya da mamaki ga gwamnatin ƙasanmu da jami'an tsaron ƙasanmu, yadda mutum in ya taɓa wani mai mulki a waya, duk inda yake za a bi a gano shi, a kamo shi, a mai hukunci. Amma mun ga wannan ba wani abin da aka yi. Mun ga wasu tuta ɗaya sun ka yafa ta Iran, tuta ɗaya sun ka yafa ta Iran, sun ka nuna suna tare da Iran ta samu nasara akan Amerika da Isra'il, an ka kama su, suna nan hannu.
Kama ga wani ya taɓa mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun ka ji cit, kamar babu hukuma a Najeriya, kamar babu jami'an tsaro da suke yin ɗaukan mataki saboda ka a samu tashine-tashine da tada zaune tsaye. Sai mun ka ji shiru kamar duk babu su, kamar mu ɗaya ne annan a ƙasa muna cin kanmu kawai, mu ɗaya talakawa. Wannan kuskure ne babba, kuskure ne babba. Da kun ɗauki mataki an kama shi kuma kun ka zartan mai da hukunci, an ka gani ko ina an ka yado, shi kenan an ƙare, an gama wannan, shi kenan an ƙare, ba wani tashine-tashinen da za a yi. Da ana yin wannan da shi kenan. In kuma ganin ake yi, kuna ɗan gani ne, gwadawa ne an ka sa wani ya yi dangane da abin da gwamnatin Amerika ta faɗa, a goge a Najeriya, a goge a shahe ma musulmai cewa kwattaɓa mutuncin annabi ba a taɓa shi, a ƙyale shi. In gani ne ake, bari a gani, a gwada a gani ko abin zai yi, bai yi ba. In shi ne aka son a gwada, to shi kenan, a bari a gani in zai yi. Shi ku haɗa mai ya hito hili daga inda yake ɓoye, ya hito hili, sai a gani in wannan abin yana yiwuwa. Shi bai yiwuwa, komai ana iya goge shi, musulmi ya haƙuri, komai ana iya cusawa cikin tsarin mulkin Najeriya, musulmi ya haƙuri. Amma magana wai a yi tabbatun wanda ci mutunci annabi kawai wanda ya taɓa yi shi, wannan bai yiwuwa. Ko su waɗanda suka ce a yi haka nan a Najeriya, su taho Najeriya in sun cika su yi haka nan su ga me zai faru. Su taho su yi haka nan su ga me zai faru. Baka taɓa gani ba, duk duniya babu inda an ka ci mutuncin annabi cikin musulmai suna ji suna gani sun ka ƙyale wanda ci mutunci ne. Ba taɓa yin haka nan ba tun zamanin manzon Allah har zuwa yau. Ba taɓa yin haka nan. Ganganci ne kuke yi, ba a yin haka. Ba ku gani ba, duk da waɗanda ke jingina kansu ga musulunci, in sun ka taɓa mutuncin annabi, ba ku ji yadda ake yin cagare su ba? Ko duk da mutum bai taɓa mutuncin su masu taɓa mutuncin annabin, ai kun ji wani a Kaduna, kun ji wani a Kano, musulmai sun ce ya ɗau mataki a kansu. Nan za ku gane haka muke mu. Sannan kun ji wani malamin sunna bai ci mutuncin annabin ba, aka so a shafa mai labo a Kano cewa ya ci mutuncin annabi. Gogar da an kai ta fama ba. Dole sai da gwamnatin Kano ta tashi aka haɗa jama'a sai aka gano bai taɓa mutuncin annabi, mutuncin annabin ma ya fidda hili, ya ɗaga darajar shi. Sannan ya fita. Ba ku ga har tutse shi an kai ba. Da tabbayyana mutuncin annabi ne ya ɗaga da daraja shi, sannan ba ku ga sannan ya yi firi ba. Kuma malamin addini ne. To haka nan abin yake, bale wani wanda baka cikin addinin musuluncin, bale ma ka zan malamin addini kana can waje sannan ka taɓa mutunci sannan a ƙyale ka, ba a yin haka nan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ko maɗaukin sarki ya sauwaƙa. Za mu dasa aya nan, in mun zo jibi za mu tashi inda muka kwana, za mu ji hadisi da ke magana cikakka dangane da abin da ya shafi tambayoyin kabarin da azabarsu da sauransu a sharhi din. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.